Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban 'yan bindigar jeji wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla, a ɗazu-ɗazu ne ya saki wannan sabon bidiyon a dangane da yadda ya kashe sojojin Najeriya da 'yan sa kai kimanin guda 63. Wannan jaraba da mai tai kama. Amma masu kallo da masu sauraro, a yanzu da haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ku ji irin bayanin da shugaban 'yan bindigar Bello Turji Kacalla ɗin yake yi a dangane da irin yadda ya kashe waɗannan gagaruman sojojin na Najeriya ɗin. Amma masu kallo da masu sauraro, kafin mu kai da kawo muku cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like a wannan shafi namu mai albarka na Kannywood Update. To lallai a yanzu haka bayyanar wannan sabon bidiyon na Bello Turji Kacalla ya ɗauki hankulan al'umma da dama, inda har ta kai da ya sa mutane da yawa kuka, domin kuwa ganin yadda bidiyon ya bayyana ba rashin tausayi a fuskar shi a dangane da yadda ya kashe sojojin nan, har ta kai da shugaban jami'an tsaron na ƙasar Najeriya Bello ya fito ya tabbatar da cewa ko ta wani irin hali sai ya ga ya kawo ƙarshen wannan ɗan bindigar da ya addabi Najeriya wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla. Haka zalika Christopher Musa ya tura manyan sojojin Najeriya kimanin mota bakwai domin ganin sun kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla a dajin Sokoto, ma'ana dai a maɓoyarsa da yake laɓewa kenan. Haka zalika manyan malamai sun yi Allah wadai kamar irin su Sheikh Murtala Asada, wanda idan ba ku manta ba dama Murtala Asada tare da Bello Turji sun kasance suna yin takun saƙa, wanda a wani sabon bidiyo ma da Bello Turji Kacalla ɗin ya saki a kwanakin baya, bidiyon dai ya ɗauki hankulan al'umma da dama, sannan kuma ya jawo cece kuce, inda a cikin bidiyon ne idan ba ku manta ba muka jiyo cikakkiyar muryar Sheikh Murtala Asada a dangane da yadda yake cewa wallahi da za a bawa wasu matasan dama, to fa lalle babu makawa za su iya kawo ƙarshen ɗan bindigar jejin Bello Turji Kacalla. Haka zalika shi ma dai Bello Turji Kacalla ɗin ya fito ya yi martani zuwa ga Murtala Asada ɗin a kwanakin baya, inda a cikin sabon bidiyon na Bello Turji ne muka ji yana cewa kai dai ka rufe mana baki, domin kuwa dai kai baka da bakin magana, saboda a shekaru 3 zuwa 2 da suka wuce ka san gidana, ka san iyalina, sannan kuma ka san matata, amma me yasa baka taɓa faɗa sojoji ba sai a yanzu da wani abu ya haɗo ni da kai zaka ce zaka ba da bayanan sirri a kaina? To fa lalle ka sani ina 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 lalle tuntuni wannan zance ya riga da ya huce. Wannan dai shine bayanin da Bello Turji Kacalla yayi zuwa ga Murtala Asada a cikin wani sabon bidiyon shi da ya saki na martani zuwa ga Murtala Asada ɗin. Sannan a cikin bidiyon Bello Turji Kacalla ya tabbatar da cewa zai ci gaba da kashe sojoji da 'yan sa kai tun da har aka kai da an kashe masa manya-manyan kwamandojinsa kuma masu gidan shi, wayanda suka hada da Dogo Black da kuma Kacalla Shage. Wannan dai shine sabon bidiyon da Bello Turji Kacalla ɗin ya saki. Masu kallo da masu sauraro kenan, kuma mu ma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafi da shi a yanzu. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da sanar da ku sabbin labaran mu, sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora su a wannan shafi namu mai albarka na Kannywood Update. Mun gode sosai matuƙa da ziyartar mu da kuka yi a wannan shafi.